Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 2 ga watan Fabrairu shekarar miladiya ta 2025, wacce ta yi daidai da ranar 3 ga watan Sha'aban. A halin yanzu muna cikin daren Litinin 4 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1446. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. A ranar jiya ne ministan da ke kula da albarkatun noma da kiyo, Muhammad Alhaji Usman, ya jagoranci sabgar buɗe kasuwar baje kolin nan ta kayayyakin noma na wato manoman yankin Agades, wanda kamar yadda kuka sani a kowace shekara sukan zo su baje kolin wato albarkatun da suka samu na noman rani a yankin jihar ta Agades, kuma sukan sayar da kaya da rahusa saboda amfanin jama'a ga baki ɗaya. Ministan ya yi yabo da jinjina gare su, ya kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa a game da irin fasahar da magabatan ƙasar nan, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, ya bullo da ita ta ƙarfafa wato aikin noma a duk faɗin ƙasar nan ta hanyar babban gandari da kuma sauran fasahohi daban-daban da ke taimakawa wajen bunƙasa noma da kuma kiwo. Ministan ya ce irin haka ake so, saboda da sannu-sannu idan manoma suka yi kwari sosai, to ƙasar mu Nijar za ta wato tabbatar da cikakken 'yancinta a fannin abinci, ta yadda wadatar abinci za ta fita daga ma Nijar har zuwa ƙasashen ƙetare, inda za a wato sayar da cimakar Nijar kuma a samu kuɗaɗe da dama da za su iya shigowa aljihun gwamnati da kuma aljihun 'yan ƙasa. Ɗaya daga cikin wato jagoran wannan kasuwar baje koli ta kayayyakin noman rani na yankin jihar Agadez, cewa da Hamadi Yahya, shugaban manoman, ya yi mana ƙarin bayani a game da tsarin shekarar bana kamar haka.
Gaskiya bana baje koli yadda na hwadi bana ya da wani muhimmanci gare shi. Na farko, muhimmancin shi na farko shine kun ga an keɓe mana wuri inda manoma Agadas za su zo su yi baje koli ba cikin titi ba. Wanga abun ga na farko ne, particularity ta farko. Ta biyu, kun ga da za mu shigo Yamai, shugabanni, minister da gouverneur da administrateur délégué sun tarbe mu da hannu biyu muka shigo Yamai. Gashi na uku yau sun zo suka buɗe mana wanga baje koli. Kenan abun da za mu cewa na farko, godiya ce za mu yi. Godiya ce za mu yi ga shugabanni wanda suka tarbe mu kuma suka kula da mu. To bana mun zo fi sabilillahi da karhi, mun zo da karhi kuma da taimako na PDG SOS da ya taimaka mana bisa haraka na wanga sari duka na fuwar. Kenan shine muka ce fuwar ta bana fi sabilillahi mun samu taimako da dama. Kuma wanga wuri, wuri ne wanda yake muna cikin katanga, muna cikin wuri wanda yake kowa zai zo cikin harkar security ya yi sayayya shi ya fita. To kenan shine kuka gani wannan wuri, vraiment muna godiya. Al'ummar Yamai sun saba wanga baje kolin shekara 14 kenan. Kenan Yamai ba sai mun kira ba, tunda mun gani da muka zo nan mun dan jawo bisa wurin da muke yin baje koli, amma kun ga anguman kun da ya kawo wannan wurin. Kenan kiran da za mu yi kuma ga mazamna a nan Yamai, kuma su ba mu kuzari, su ba mu goyon baya, tunda matasa ne suka zo suka kawo wannan kaya. Wannan kaya da suka kawo manoma ne, suna son su koma wajen nomansu. Kenan a zo a sayi. Akwai ma baje kolin za a yi special Ramadan, shi ne za mu yi insha Allahu, muna shirin shi wannan. Don kenan har wucewa watan Ramadan muna nan.
Muna a babban birnin Yamai dai har ila yau domin sanar da ku cewa a ranar jiya da yamma ne ƙungiyar nan ta addinin Musulunci mai suna EKS, wato Kitabu wa Sunna ala Fahmi Salafi Salih, ta buɗe babban wa'azinta na ƙasa wato a nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. Wa'azin ƙasa da aka gudanar a ƙarƙashin taken son ƙasa da kuma bata kariya. Dangance da haka, ɗimbin musulmi sun yi cincirindo a masallacin Kadafi, babban masallacin Juma'a na nan babban birnin Yamai, domin sauraron waɗannan wa'azoji daban-daban. Kafin a kai ga wa'azin, an yi jawabobi. Daga cikinsu akwai jawabin wakilin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, cewa da Sheikh Ibrahim Seni, wanda ya zo da wani sako na musamman da Firaminista ya ce a zo a karanta ma 'yan uwa musulmi, ga kuma bayanin da ya yi a kai.
A sunan Prime Minister na Niger, Wanda ya ce in zo in isar da gaisuwa na CNSP da na gwamnati zuwa ga malamai da ƙungiyoyin musulunci. Wanga gaisuwa yana zuwa ga shugaban Reda da shugaban EKS da shugabannin ƙungiyoyin musulunci duka wanda suke ji, wanda suke nan gada, wanda ba su samu dama halarta ba. Sun ce suna tambaya a ci gaba da addu'a da karatun Kur'ani da kunutai cikin masallatai, da muna cikin lokacin gwagwarmaya. Akwai bukatan ɗan uwa musulmi ko ina suke su taimaka da addu'o'i, kuma a yi haɗin kai, a yi ƙoƙari mu kula da juna. Bi iznillah akwai alherai gaba. Don suna tuna ma mutanen Niger sun zo ne don su taimaka ma addinin musulunci. Alƙawarin da suka ɗauka shine musulunci shine addinin jama'a, kaman cikin 100, ɗari ba ɗaya duka musulmi ne. Don ka yana cikin ayyukan da suka ba ƙarhi a ba musulunci hakkin shi a cikin ƙasanmu. Kuma mun ga alamomi wanga aikin ya fara. Mun ga taimakon da aka yi da yau lakwal, duk abubuwan da a fasikanci, shugaban ƙasa da kanshi tare da firaminista suka ba da umarni, suka ce a hidda ka a karantar da shi a cikin lakwalomin ko'ina, kuma wannan an hidda ya ƙare. Kuma sai da aka yi shekara 10 ƙungiyoyin musulmi a kowane lokaci ana wannan tambaya, ba a samu biyan buƙata ba sai a wanga lokacin. Yana cikin gyaran da deja aka kawo yanzu, in Allah gwada muna nan zuwa wata guda, watan Ramadan, ƙarshe 10 na watan Ramadan, lokacin kiyamun lail, gwamnati ya ɗauki ya deja ya sa hannu a takarda, ya ce za a rihe lakwal duka daga Jardin d'Enfants zuwa université, a ba 'yan lakwal da mushannansu da al'ummar musulmi dama su koma su samu lokacin hutu na kwana 10 don a sigi masallatai a yi ibada, a yi kiyamun laili a cikin kwanciyar hankali. Mun ga alamomi nan ga kuma na gyara nan ga Yamai, kuma muna kira malamai in sun koma a jihansu su tuna ma gwamnoni. Nan ga Yamai deja mun samu gwamna ya ba da umarni, karuwanci a titi ya ƙare, gidan karuwai an kashe, ƙwaya, shisha, shaye-shaye an hana, kuma otal-otal wajen da ake fasikanci an rihe. Wannan aiki ne ba na Yamai kawai. Yamai aka soma don nan ga Yamai shine capital king, amma mutanen Maraɗi, Zinder, Diffa, Agadas, Tawa, Dosso, Tillabéri, malamai in kun koma ku tuna ma gwamnoni. CNSP da gwamnati sun ba musulunci hakkin shi, su su yi ƙoƙari a sa hannu a samu wannan ci gaba. Kuma an sa kwamiti wanda ke rubuta tarihin Niger don a gwada ma 'yan Niger musulunci ba yau ya shigo Niger ba, ya shigo Niger tun lokacin sahabbai. Kuma 'yan Niger su san gwagwarmayan da 'yan ƙasa suka yi don Niger ya zama ƙasa mai mutunci. Lokacin da aka kawo mulkin mallaka na Turawa, ai malamai da sarakai suka yi tsaya, suka yi gwagwarmaya, kuma malamai da yawa da sarakai an kashe su zama shahidai. Don mi? Don musulunci ya dawoma, Nijar ya zama ƙasar musulmi mai tsaya da kanshi. Kuma ana nan ana wannan tarihi ana rubuta shi, in Allah yarda shi ne za a karantar da yaranmu a cikin lakwal. Don wanda ake karatu yanzu a lakwal ba tarihi ne na gaske, wanda Turawa suka buga guba ne suka samu cikin tarihin. Kuma cikin ma abin da ilimin da ake karatu ba ilimi ne na sahihi ba.
A ce Niger ƙasa ne na talauci, ƙasa ne wanda babu arziki, mu ne baya. To an mu ne baya muka ce ma Faransa ta hita, kuma yanzu an ce Faransa ya kai mu kotu. Ina gaskiya? Yanzu sun talauce, ba su da wuta isasshe na ƙasansu. A lokacin da uranium kin Niger ake wuta a can Faransa, a saida ma ƙasashen Turai su 27, yau babu shi. Don ka mu ne masu arziki, su barayi ne, kuma yanzu Allah ya kama su. To insha Allah lokacin ya yi nisa, magaribi ya kusa, zan tsaya nan. Ga abin da ke soya maga ma ɗan uwa, a ci gaba da haɗin kai da gwagwarmaya, a ci gaba da addu'a. Ƙasar Niger ƙasa mai albarka, ƙasa mai arziki, ƙasar musulunci, ƙasar da babu, in ba ka Saudiya ba, babu ƙasar da ya yi musulunci fiye da Niger. Allah sa albarka, Allah ba mu kwanci hankali, Allah ya ba sojawan wanda suke a hilin daga, Allah ya ba su nasara. Cikin wanga sati samarin da ma suka ƙare karatun soji 4,000 aka hidda cikin wanga satin. An yi niyya don ƙunshi shugaban ƙasa ya ce cikin zuwansu zuwa yanzu sun sa samari 25,000 cikin aikin soja da polis da abin da gendarme. Kuma za a ci gaba da wannan don matasa su samu aikin yi, kuma su yi ƙoƙari su zan mutane wanda za su yi ma ƙasansu aiki don ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Bayan wannan jawabi da aka yi da kuma saƙo na firaminista da aka isar ma 'yan uwa musulmi a wannan wa'azin ƙasa na Kitabu wa Sunna, abokan aikinmu sun yi ƙoƙarin jin ta bakin Shak Abdulrazak Malam Shu'aibu, ɗaya daga cikin manyan malamai na yankin jihar Damagaram, wanda shi ma ya zo ya halarci wannan taron, ga kuma abin da yake cewa a game da wa'azin da za su gudanarwa tsawon kwanaki guda biyu.
Ƙungiyar EKS, Jama'atul Kitabu wa Sunna ala fahimu salafu saleh, tana cikin gabatar da wa'azi na 46 a nan garin Yamai. Maudu'in da yake tamkin da yake maudu'in da muka ma taken wa'azin shine san ƙasa da tsare ta wajibi ne akan dukkan ɗan ƙasa. Shine taken wa'azin. Wannan zaɓin wannan mun kusa wata 2 muna tattaunawa. Wannan ya ce kaza, malamai aka yi group a WhatsApp ana tattauna, wannan ya ce kaza, aka ce wai menene yanayin ƙasarmu a yanzu? Muna ganin yadda ƙasarmu take ciki a yanzu, da wanda ya huce, wanda ana ga kamar ya huce kuma bai huce ba. Aka ce to gaskiya a sa ma wannan taken wa'azin san ƙasa, 'yan ƙasa su sanya ake san ƙasa. Ka san san ƙasa da yawa, shi yasa shi kirkiro muka yi seminar daura. Muka ɗauko malamai daga dukkan jihar Nijar. Aka zo aka yi ta daura ana gaya musu menene san ƙasa, kuma ya ake tsare ƙasa, kuma ta wace hanya zaka bi ka tsare ƙasanka. San ƙasa kala-kala ne, akwai san ƙasa wanda yake fitiri ne a cikin jikinka yake dole. A cikin daura karatukan da aka ba da za ga hatta da dabbobi da ƙwari da waye kowa san ƙasar shi yake. Wannan so ne wanda yake a cikin jikinka. Misali maka na raƙumma, misali na ɗauki misalin kihi, duk inda kihi yake a duniya in shekara ta cika sai ya ziyarci inda aka ƙyanƙyashe shi. Ka san wannan ma'alumai, duk inda yake a duniya za ka kihi yana gudu cikin teku, zai ziyarci shekara ta cika zai ziyarci inda aka ƙyanƙyashe shi. To in dabbobi da ƙwari suna son gidansu, suna son ƙasarsu, to ina wa mu? To wannan so ne wanda yake na jikin mutum. Kuma akwai so na shari'a. So na shari'a shi kuma duk mai son ƙasar shi, so na shari'a shine janyo mata alkhairi, ya ije mata sharri, duk wani fitina da zata kawo ta rikita mutane ya ije, kuma ya so ƙasan nan da alkhairi duk inda yake, ko mun kankanta shi ya janyo ma ƙasar shi. Wannan shine so na shari'a. Zancen diyawa ne, littafi guda aka yi aka karantar da al'umma. Wannan ba abu ba ne sabo a ƙungiyar mu EKS. Dama mun saba, kamar yadda na gaya maka na ce wa'azi ne na 46. Bancin an kawo wannan ƙungiya a janvier 2002, wannan wa'azi ne na 46. Ko da yaushe muka ɗauki taken wa'azi, to wannan taken muke kwama ya shiga kunnuwan kowa duk ƙasa da 'yan ƙasa wanda suke cikin ƙasa da wanda suke waje. Dan a gurin wannan akwai 'yan Kamaru sun zo, 'yan Nijar da suke Kamaru suna da me ake ce musu diaspora, suna da ƙungiya a Kamaru, sun yi har takarda suka aiko mana cewa sun yi muwafaka akan wannan aiki uku. Aiki uku ne muka tsara a lokaci guda fa, da seminar, da kongire, da wa'azin ƙasa. So muke duk ɗan ƙasa ya san wai Mecece ƙasarka, yaya ake son ƙasa, kuma ya zaka tsare ƙasarka.
A ci gaba da labaran mu sanar da kucewa a ranar yau ɗin nan Lahadi da sahe ne aka girka wata cibiya ta musamman domin raya fasahohi da kuma hange na tsohon shugaban ƙasar Nijar cewa da Baba Tanja Mamadu. Kamar yadda kuka sani, shugaba Tanja Mamadu ya yi gini wanda yake mai ƙarfi akan kamar ƙasa da son ƙasa da kuma ginin ƙasa da irin yadda ya kamata 'yan ƙasa su tashi tsaye haikan su ceci ƙasarsu. To dangance da haka, duk ilahirin waɗanda suka rayu tare da Baba Tanja a lokacin mulkinsa da lokacin gugurmayar da ya yi ta siyasa su ne suka taru, suka haɗu, suka haɗa ƙarhi da ƙarhe, suka ƙirƙiro da wannan babbar cibiya mai suna Institute Tanja Mamadu a turance, domin faɗakar da jama'a da kuma sanar da su ire-iren ƙoƙarin da wato shugaba Tanja Mamadu ya yi a lokacin rayuwarsa. Ga dai Sidi Abdurrauf, ɗaya daga cikin wato waɗanda suka girka wannan cibiyar, da ƙarin bayani.
Wannan taro da kuka gani an shirya yau da sahe, taro ne na ban girma da yabo da kuma abin da ya kamata mu dai 'yan Nijar mu yi, saboda wato wata ƙungiya ce aka kawa. Ƙungiya ba ta siyasa ba, ba ta wani aiki ba can daban, sai kawai na ƙoƙarin riƙe irin gwagwarmayar da muka ga Firizidan Muhammadu Tanja ya yi ma ƙasan nan. Da fatan abin zai zama makaranta ga 'yan Nijar inda kowa zai kama aiki ko kowa akan aikin shi ya zamanto yana aiki da niyya tsakani da Allah, da kuma sanin cewa aiki mutum in Allah ya kawo ka ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ko ma'aikaci, ba don kanka aka sa ka kai aikin ba, amma don ƙasa. Wato da fatan mutane za su yi tunin irin ƙoƙarin da wannan bawan Allah ya yi kahin rasuwar shi. Hadda wasu na waje sun gitta aka yi juyin mulki aka tsaida aikin nan nashi. To mu inda muke ma Allah godiya shine yau duk wanda ya kawo maganar Tanja, insha Allahu sai ya haɗi cewa ƙoƙari dai na shugaba da kulawa da al'umma da sanin abin da a ci gaban ƙasa da lahiyar jama'a, wasu abubuwa ba sai mun tuna su ba, ko akan likita ko akan makaranta da dai sauran zamantakaya ko makiyaya ko wurin noma, irin abin da ya yi da kuma niyyar da ya ɗauka ma ƙasar nan. To har aka zo aka yi juyin mulki, bayan haka kuma Allah ya karɓi ran shi. Saboda haka in kuna tuni duk zagayowar ranar rasuwar shi ana zama don tuni da shi da kuma waɗanda suke tasowa da waɗanda suke kan aiki irin jagorancin da ya yi ma ƙasar nan da ƙoƙarin da ya kawo. In kuna tune abu kaɗan don ba a iya waɗin shi duka gaba ɗaya. Nan aka ce man fetur ɗin ƙasanmu suka ce kaɗan ne ba a iya tsamo shi. Wasu ma har sun kai ruwa ne. Allah da ikon shi ba ka gani bai sauka daga iko ba sai da aka tsamo shi kuma aka buɗe matatan mai ma, ko ba haka ba, ban da ɗanyen mai wanda za mu iza waje mu saida. Haka kuma bisa ma'adinai na ƙarƙashin ƙasa, kai aiki da yawa irin wanda muka sani ga wannan ɗan tahaliki. Don shi haka muka kawo wannan ƙungiya ya zamanto wato abu ne waɗanda mutane za su koyi da shi.
Sai mu karkare waɗannan labarai da kuma wannan rahoto daga jihar Maradi, inda kamar yadda kuka sani, kamar yadda ministan cikin gida ya tsaida cewa duk ƙarshen wata, Lahadi na ƙarshen wata, a fito kwai da kwarkwata a duk faɗin ƙasar Nijar a gudanar da ayyuka na shara domin tsaftace garuruwan mu baki ɗaya. To dangance da haka, a wannan Lahadi gwamnan jihar Maradi ya jagoranci irin wannan taron na shara da kuma tsaftar gari. Abokin aikinmu Sanda na Tahi ya aiko mana da rahoto don jin ƙarin bayani.
Yau kamar da muka saba kowane lokaci a kowane wata ranar ta ƙarshe muna gamuwa saboda mu tsabtace muhallinmu. Lalle ne umarni na mahimman shugabannin ƙasa na kowane ladi mu gamu don mu irin wannan aikin na tsafta. Abun nufi shine ya zamanto tsafta ta zamanto cikin Ayyukan da muke yi na yau da kullum. A addinance ma ba addini da dauda da datti. Kenan ya kamata wanda ake muke ya zama tun darasi a gidana, a gidanka, a ƙofarka, a shagonka. Ya kamata kowane lokaci idan za ka rufe shago ne, a share a gaban shi da a ciki. Akwai inda aka keɓe saboda a kwasa wannan sharar a kai. Guri shine ya zamanto mu mun zamanto ko mu masu tsafta, masu kwalliya irin wannan da aka so cikin garinmu, kowa ya ce alhamdulillah, garin Maradi akwai tsafta, saboda aiki na yi wa kai. Kenan kira shine yau ya kamata maza da mata, alhamdulillah yau mata sun zo da BP, Allah saka alheri. Ya kamata ya suka zo yau ya zamanto kuma a ƙofar su, a bakin shagon ka malam, a bakin garejin ka, ya zamanto ka tsabtace wannan mahallin, saboda tsafta tana mataki na ɗaya a fannin kiwon lafiya, a addinance ma a fannin imani ana buƙatar tsafta.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za ku tarbi sauran abokan aikin mu don jin waɗansu labarun. Ni kuma a madadin abokan aiki waɗanda suka taya ni gabatar da wannan shiri na yau nake fata alheri da ku.